من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على من لا نبي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu saurare, kamar yadda kuke ganin mu, muna tare ne a cikin ɗaki na kwamfuta wanda ake kiran shi ICT na wannan ƙungiya mai albarka, wato sananniyar ƙungiyar wa'azi na musulunci, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Tare da mu akwai ubanmu, babanmu, kakanmu cikin addinin musulunci, shugabanmu na wannan ƙungiya mai albarka a wannan yammaci, wato ba wani ba ne, shine a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Akarmukallah, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Tare da akarmukallahu wanda suka mara masa baya akwai watan babanmu, uban matasa, mufti na yan agaji, sa'i na ƙasa, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shi ma muna tare da shi. Akarmukallah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tare da babanmu kuma wanda suka mara wa malam baya akwai shugaban ƙungiya na ƙasa, wato sanannen malamin nan, wato shine ba wani ba, shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi, shi ma din muna tare da shi. To duk da haka tare da shi akwai babban ma'ajinmu na ƙasa da ƙasa, ba wani ba ne, shine sanannen malamin nan Arama Hafiz Bala Yusuf, shi ma muna tare da shi. To tare da su akwai sakatare na admin, babanmu Malam Idris Malwa, shi ma muna tare da shi, muna ma barka da zuwa. Tare da su akwai watan chief security na malam kuma, Malam Rabi'u Musa, wanda shine shugaban agaji na jihar Plateau, shi ma muna tare da shi. To tare da su akwai manya-manyan akwai director na Al-Irshad TV, wannan TV da suke nuna wannan program, shi ma din muna tare da shi, da kuma sauran, alaikum salam, da kuma sauran manya-manyan malama na ƙasa da kuma shugabanni, musamman har ma da shugaba sabon darakta na Asabar da Lahadi wanda aka naɗa shi bayan rasuwan babanmu Malam Muhammad Imam, wato shi ba wani ba ne, shine Malam Ibrahim Gunda, shi ma muna tare da shi. A kusa da shi akwai principal na wannan makaranta wacce take headquarter na wannan ƙungiya, School for Higher Islamic Studies, Sarkin Mangu, shi ma muna tare da shi. To a taƙaice waɗannan su ne waɗanda zan iya gabatarwa saboda lokaci, duk da ba lokaci ne da mu ba. Yanzu ajandanmu na farko shine buɗe taro da addu'a in Allah yarda. Wanda za mu gayyato ya buɗe wannan taro da addu'a shine Malam Rabi'u Musa, shine za mu gayyato ya buɗe mana taro da addu'a. Bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kanmu, muna tawalu'u, muna ladabi a gare ka. Wannan makaranta mai albarka, Allah ƙara mata albarka. Malam da yake jagorantar mu a halin yanzu, muna mushi addu'a, Allah ya ƙara masa imani da kariya da tsaro, ya ƙara masa lafiya mai albarka. Muna addu'a Allah jikan mu'assisin wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ya taimaki mataimakan malam, musamman ga baban Musa'i na ƙasa. Muna roƙon Ubangiji wannan cibiya ta wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda rasanta sun cika wannan ƙasa, sun tumbatsa, sun haura ƙasashen waje. Allah ya ƙara wannan ƙungiya albarka. Wannan cibiya ta ƙasa, Allah ya ƙara mata ƙarfi da ɗaukaka. Allah ya ƙara wannan ƙasa ta mu lafiya da zama lafiya. Wannan makaranta musamman ta wannan wato ainihin karantar da wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, muna fatan Allah ya sanya mata albarka. Wanda aka sa wannan cibiya a wannan guri, Ubangiji Allah ƙara mana imani lafiya, wato ƙara mana lafiya da zama lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Na gaba a taƙaice shine za mu gayyaci ɗaya daga cikin ɗalibai na Madrasatu Dirasatul Islamiyya Al'aliya, Muhammad Habib Bello, ya zo ya karanta mana aya biyu ko uku na karatun Ƙur'ani mai girma kafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العظيم.
Allah ya karɓa. Allahumma arhamna bil Qur'an. To bayan haka, duk da lokacin ba yawa gare shi ba, a taƙaice akarmakallahu ya umarce ni da in gaya wa mutane menene yake tare a cikin wannan ɗaki mai albarka. To a taƙaice dai, akarmakallahu, wannan ɗaki shi ake kira computer room, wasu kuma suna kiran shi ICT room. To akarmakallahu, wayannan abubuwa da aka kawo mana wannan makaranta mai albarka, akwai set na computer. In aka ce set, akarmakallahu, ya hada da akwai CPU, akwai monitor, akwai keyboard, akwai mouse. Shine set ɗin computer. To akarmakallahu, sun kawo mana set ɗin computer guda 16. To amma akwai wani babban abu da ake kiran shi cyber. Shi wannan cyber ɗin, akarmakallahu, shine wanda yake ba da network, wanda shine wannan. Shi ita ce kamar ita ke kula da sauran kwamfutocin. Ita cyber ɗin ita ce network ɗinta yake shiga duka wayannan kwamfutoci yayin da aka connecting ɗin shi da wannan abin da ake kiran shi router. Shi router ɗin yana nan ana sai da shi ne, akarmakalla, a sa mai layi na waya. To a cikin layin ake saka data ɗin. Idan aka sa data aka kunna kwamfuta, sai a connecting da network ɗinta. Idan ita wannan kwamfutar da ake kira cyber ta connecting, to za ta iya samma duka kwamfutocin da suke nan wannan network domin a yi karatu na e-learning, karatu a cikin internet. To bayan ita wayannan abubuwa, akarmakalla, sun kawo mana printer wanda ake fito da takarda daga cikin kwamfuta da shi. Bayan su, akarmakalla, sun kawo mana solar. Shi wannan solar ɗin ma, akarmakalla, domin wuta ne, shi yake kawo wuta, domin sun ce ba sa so a ringa amfani da wutan NEPA, saboda wani lokaci bai da certainty. Idan aka ce da shi za a dogara, to wata ran za a zo aikin ma ba zai yiwu ba. To sun kawo mana panel panel na solar ɗin guda 16. Sai suka kawo mana silicon battery, gashi can a baya. Akwai kuma wancan controller ne, akarmakalla, shi yana sarrafa wutan ne. To bayan haka, saboda ɗakin kwamfuta baya son zafi, to sun kawo mana fankoki na ƙasa guda huɗu. To bayan haka kuma sai suka mana wannan allo, akarmakallahu, da ake kiran shi na projector ne. Shi allo ne wanda yana amfani da wuta. Ga kuma projector din a baya. Shi kuma projector, idan an kunna wannan ita uwar kwamfutar, to duk abin da ake a gaban kwamfuta, maimakon malami ya ta zagawa yana gada ɗaliban, to wannan allon zai yi amfani da shi yana nuna ma ɗaliban ga abin da nake so ku yi. Su suna kallon allon, shi yana zaune a wurin shi, su kuma suna ganin me yake so su yi, suna yi su kuma a kwamfutocin. To haka makalla, a taƙaice waɗannan su ne abubuwa waɗanda aka kawo mana. Ga akwai kuma wannan punch, shi kuma ana yin binding ne da shi, binding na abu. Idan aka yi takarda ana so a yi binding ɗinta, to ana yin amfani da shi, sai a yi punching ɗin shi, sai a yi ta a mai da shi document sosai, sai a sa mai gaba da baya wanda zai zama very presentable, akarmakalla. To waɗannan a taƙaice, akarmakalla, su ne kayayyakin da suka kawo mana wannan ɗaki mai albarka, akarmakalla. To kuma sai suka yi training ɗin mutum biyu, sun yi training ɗin mutum biyu, ina daga ciki. Akwai kuma EO na NCE, shi ma yana daga ciki, wanda an yi training ɗinmu domin kula da ɗakin, saboda kula da ɗakin yana da matuƙar muhimmanci. Akwai abubuwa wanda idan aka sake da su, akarmakalla, to kwamfutocin da su yi saurin samun damuwa. Kuma a cikin bayanin da na manta, akarmakalla, a cikin ita wannan cyber ɗin sun sako littattafai na junior secondary school da senior secondary school da kuma digital learning, duka wasu maddoji da ake karantar ɗalibai a aji, to za a iya zuwa nan a karantar da su a cikin wannan ɗaki. Kuma malaman suna duba littafin, su ma ɗaliban a cikin kwamfutar su akwai littafin wanda za su karanta. Za a iya ba su assignment a ciki, za a iya ba su test a ciki, za a iya masa ma jarabawa a cikin kwamfuta ɗin, insha Allah. To wannan shine abin da na manta ban faɗa ba a taƙaice. To wannan shine abin da yake ɗakin nan, akarmakalla. To yanzu saboda lokaci, wanda za mu kira ya jawabi shine shugaban ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhi. Akarmakallahu, falyatafaddal mashkura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna cikinsu. Na roƙo Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Malamin mu Sheikh Ismail Idris, malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud kuma, Allah ya gafarta musu. Na addu'a mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta musu. Shugaban malamai ta ƙasa wanda ya samu halartar wannan ɗaki na ICT kuma da umarninsa aka yi wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi, Fadilatu Sheikh Muhammad Afani Hajingir, mataimakinsa na biyu Sheikh Sa'id Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, sauran malamai, principal na makaranta da sauran manyan jama'a da suka taru don murna da farin ciki. To, komai kaga ya faru akwai dalili. Dalilin wannan aiki shine wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa da samun ɗaya daga cikin 'yan uwa waɗanda aka ba wa wannan ofishi, shine Professor Ali Isa Pantami, wanda mai girma shugaban ƙasa ya naɗa shi a matsayin DG na NITDA, wato National Information Technology Agency. To, kasancewarsa ya saba da malam da kuma kodayaushe yakan zo ya gaida malam, ya kuma samu wannan matsayi, to sai ya samu dama don yi wa al'umma ta ƙasa aiki. A cikin ayyukan da yake yi akwai kafa irin waɗannan cibiyoyi. Ya yi waɗannan cibiyoyi na farko a cibiyar wannan ƙungiya ta ƙasa, shine a headquarter ta. Sannan kuma ya sake yi a can makarantarmu da ake ce mata 'Yar Ganye a can unguwar Rimi. Sannan kuma wannan wato makaranta ta School for High Islamic Study ya yi mata. Sannan ya yi a Gombe a cibiyoyi na hukuma da na kuma individual a mahaifarsa ɗin a nan wurin. Sannan ya raba kwamfutoci da malamai daban-daban daban a lokacin da Allah ya bashi wannan matsayi. To, lokacin da zai bar wannan ofis ya koma matsayin minista, to akwai wani wanda yake cikin aminansa kuma ma'aikacin shi ma daman karatun da yake nan, shi ne ake ce masa Dr. Kashifu. Shi Dr. Kashifu mutumin Jigawa ne kuma ƙwararre ne a harkar kwamfuta. To, ni da Malam Bara mun je mun same shi cewa muna da buƙatar a malam ya tura mu mu samu wani daɗi na irin wannan. To, wannan shine sai ya ba da wannan, shi kuma a zamaninsa, wato shi kuma Dr. Kashifu shi ya ba da wannan, wato a zo a yi wannan aiki. Kuma an yi a kudancin ƙasa da yammaci da ko'ina. Suna so jama'a su samu wato wannan damar da ake da ita, domin suna ɗaukan tirenin, wato suna ɗaukan mutane kamar 20, 18, kuma ana koyar da su aikin yadda za su yi wannan aiki. To gaskiya a akaramakallahu muna taya ka murna da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma in ka ga abu ya faru, dama akwai shi, sai dai lokacinsa ne in bai yi ba, ba za a gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar masa da Alƙur'ani, kuma a cikin Alƙur'ani ɗin nan an ba da namuzaj Misalai na wannan, babban misali kuwa shine da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani akan Sulaiman alaihi salatu wassalam, ya nuna cewa yana da buƙatar a kawo masa abu akan sauri da gaggawa. Ga ifritu, ga kuma wanda yake da ilimi. Sannan ifritu ya ce shi kafin a tashi zai zo, shi kuma ya ce kafin ya ma ƙibta ido zai zo. Wannan abu kaga ya nuna wato ilimin yana nan kuma an sami abin, amma kafin ya zo same mu shine sai wannan lokacin. Don haka kuma nasi ya nuna in kiyama ta tsaya, abin nan da muke gani ake faɗa mana, za a kira mutanen aljanna da mutanen mahuta, kowa yana kallon ɗan uwansa. Amma yanzu ana kama nan sai muna ta mamaki, alhali a lahira ma akwai irin wannan. Saboda haka irin waɗannan ilmummuka lokaci sai lokaci yayi ake samun su. Kamar ido ne Allah ya ba mutum, ji Allah ya ba mutum, gani Allah ya ba mutum, sansana Allah ba shi, amma ba zai yi ba sai lokacin da aka kai lokacin jin za a ji, lokacin ganin za a yi. To haka shi ma waɗannan ilmummukan suna nan sai lokacin Allah ya wata ilima, sai wasu bayan ba ma nan kuma wasu abubuwan na ilimin kuma Allah ya ƙara bayyana su. To wannan a taƙaice muke fata, kuma muna taya malam addu'a, musamman wannan makaranta malam da Allah sa ka jagorance ta tsawon shekara 10, kuma kullum a matsayinka kana so ka ga ta ci gaba, ko wato kowane ƙanƙantan abu da babba sai ka ga Allah ya baka nasara, musamman wannan gini da aka yi wannan makaranta. Muna roƙa maka Allah ya saka maka da alheri, Allah kuma ya ba mu wato ladan waɗannan ayyuka, ya sa wa malam ɗin Sheikh Ismail Idris wanda ya kafa ƙungiyar da rahamar Ubangiji. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta'ala wa barakatuhu. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Allah ya saka da alheri malam. Yanzu wanda za mu gabatar kamar yadda akar makallahu ya ba da umarni shine babanmu sa'i na ƙasa, shi ma zai faɗi kalma na sa albarka a wannan ɗaki na kwamfuta da izinin Allah. Baba sa'i.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ni ina buɗe jawabi na da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga sayyidul anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sa'annan da addu'o'in alkhairi ga wanda ya kafa wannan ƙungiya ya karantar da mu, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da malamin sa Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, da kuma wannan nasara da Allah ya ba mu magajin malam jagoran mu Khalifatul Khairi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa ya saka mai da alkhairi. Ni gajeren tarihi zan tuno mamu. Ina tuna lokacin da malam ke riƙe da wannan makaranta, kamar da shi shugaba ya ambata, a lokacin nan garwa ce, ba gini, muna zaune ne kawai a jikin garwa. In ana zafi ka ɗona jikinka a jikin bangon garwa sai ta ƙona, garwa sai ya ƙona ka. Haka muka yi ta karantarwa a nan fiye da shekaru 20. Kuma dubi wata daraja da Allah bai wa malam. Malam akwai himma. Wato wannan bawan Allah, Allah hore mai lafiya, Allah hore masa basira. Tun a wancan lokaci malam yana zaune a Jingir, amma abin mamaki sai malam ya zo nan garin kafin mutumin cikin garin nan ya zo makarantar nan. Haka malam ya yi ta karantarwa. Mun ji daɗin lokacin da yake riƙe da wannan makaranta a matsayin principal a wancan lokaci. Sheikh Ismail Idris yakan kawo ziyara lokaci bayan lokaci a nan makarantar, ya yi ta wa malam addu'a alkhairi, ya yi ta farin ciki, ya yi ta godiya, ya ce to wannan shine abin da za mu yi mu samu lada muna nan da bayan ba ma nan. To ga malam bayan baya nan makarantar kudu ba abin mamaki malam. Wallahi duk wanda zai mamaki bai kai kamar mu ba, ko in ce bai kai kamar ni ba, zan ce oho. Domin wanda ya san makarantar nan a da ya zo ya ga wannan iko Allah, gaskiya malam ka cancanci addu'a alkhairi. Wallahi malam Allah yana maka kyauta, wallahi malam Allah na taimakon ka. Malam ka ce alhamdulillah.
Malam ka ce alhamdulillah, malam ka ce alhamdulillah. Wallahi malam, ina gaya muku, ina maimaitawa, lokacin da muke nan makarantar, tun safe kafin 8 fa muna makarantar nan, sai lokacin break ne kawai. Da yake shi malam Allah ya masa wata irin baiwa, nin na ga kamar yanzu ma malam ya fi da ne cin abinci ko bayanai uku. Shi da rana azumi da ba rana azumi ba, za ka gane wai yau yana azumi ba, domin sai ya damu wai za a kawo abinci. In aka kawo ba wuce loma biyu uku, sai ya kawo da na ce a malam mu kan bismillah, sai mu share. Haka muke ta yi. In lokacin sallah ya yi, a fita a yi sallah, ɗalibai a sake su je su yi break, wa'annan na rana sun gama, shi kenan ƙarfe 2 sai na maraice su zo. Ba a tashi sai ƙarfe 6:30. Wani lokacin kan mu kai gada biyu don neman mota, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, magariba ta yi. A lokacin nan a saka mu a mota, direbobi ko 'yan kamasho ɗin da suke da mutunci in suka dubi malam su ce ba za mu gauraya ku da mata har suna ambatan sunan su matan arna ba, ba za mu yi wannan ba. Sai ya zama an aje mu a can baya ko an aje matan a baya, malam da ni muna tsakiya. Haka ake tafiya mu kai gida lokacin an yi sallar isha ko kuma za a yi sallar isha. Gobe ma haka. Tsawon shekarun nan Allah ya tsare ba a taba hadari ba ko sau ɗaya da mu. Allah ya tsare ba mu taba samun damuwa ba. Sai ci gaba ya zo, sai Sheikh Muhammad Sani a Hajjin gida ce sai da Hassan na ce akarmakumullah, ya ce ina ganin mu yi ƙoƙari abinda Allah ya sa muke samu mu dinga ɗaukar mota shata. A lokacin nan.